Bambancin saduwa da biyan buƙata. Abin da ake nufi a nan shine akwai saduwa wacce take tsakanin miji da mata, sannan kuma nan ma da biyan buƙata kuma shi ma tsakanin miji da matan ake yi. Duka kuma abu ɗaya ne, bambancin su shine hanyoyin da aka bi wajen aiwatarwa. Abin da ake nufi da saduwa shine a ma'anance kafin mutum ya sadu da matarsa, na farko dai kamar yadda addini ya tanada, ka ja ta da wasanni, ka tayar mata da sha'awa ta hanyar yin wasanni, ya kasance a cikin zuciyarta ta ji tana son wannan saduwar, sannan kuma kai ma daman kana son wannan saduwar, sannan kuma kun yi wasanni sosai a tsakaninku, kun luguguyta juna, kun shafi juna sosai, kun tsotsi juna, kun yi abubuwa sosai. Sannan kuma uwa uba akwai soyayya dama mai ƙarfi a cikin zuciyarka, kana matuƙar ƙaunarta, kana son ta, haka ita ma tana son ka, tana ƙaunar ka. To tabbas idan kuka sadu a nan lokacin za ku matuƙar jin daɗin saduwar da ba ku taɓa jin irin shi ba. Amma bambanci kuwa wanda ya biya buƙata shi kuma shine na farko ba wani son ta yake ba, ma'ana dai ba wani soyayya, ba wani shauƙin soyayya tsakani, hasali ma ita bata damu da soyayya ba ko kuma bata damu da saduwa ba. Da zai ɗau tsawon lokaci bai kusance ta ba, ba abin da ya dame ta, ba za ta zo ta kawo kanta gare shi ba. Shi ma kuma zai ɗau tsawon lokaci ba tare da ya damu da ita ba, sai abin ya ci shi ya ci, sannan wata ran zai nuna mata yana so ya sadu da ita, kuma ita kila a lokacin ba ma ta sha'awar haka, sannan kuma ba za su aiwatar da wasu wasanni a tsakaninsu ba ko kuma na tada sha'awa. To a lokacin na farko ba zai ji ma asalin sha'awar ba, kawai zai dai ji kawai dai burinsa ya fitar da wannan maniyyin da ya tara a cikin jikinsa don ya samu natsuwa. To shine a nan kawai za ta zo, za ta kasance ta ba shi dama ya zo ya biya wa kansa buƙata ba tare da sun yi wani wasanni ba. Kai wata ma nuna cewar ma ba za ma ta yadda ba. Akwai wanda ya taɓa gaya min cewar wani lokacin sai ya matsa wa matarsa sosai sannan take yarda da shi, sai sun yi kokawa ya danne ta, kai kwatankwacin misalin dai kamar ta ƙarfi ƙarfi haka yake mata. To kaga wannan babu yadda za ka haɗa shi da wancan na farko wanda sai sun yi wasanni sosai a tsakaninsu kuma ga soyayya kowanne a cikin zuciyarsu, ka haɗa shi da wannan. Wannan shi ne ake kira da biya wa kai buƙata ko kuma biyan buƙata, amma gaskiya ba shi ne saduwa ba. Asalin saduwa shi ne wanda akwai soyayya a ciki, akwai shauƙi, kuma ana gudanar da wasanni sosai. Domin kamar yadda za ku ji cewar irin masu tallan maganin nan suna tallan magani, maganin kaza, maganin ƙarfin maza wanda za ka sadu da matarka sama da su kaza a rana. Saduwa da mace da yawa ba shi ba ne asalin jin daɗi. Asalin jin daɗin saduwa da kuma gamsuwa shine ka tayarwa da matarka sha'awa, ita ma ta tayar maka da sha'awa, ku kamu da shauƙin son saduwa sosai kuma ka sadu. To za ka ji matuƙar daɗin da idan wancan ya sadu da matar shi ya kai su 15 ba, ba zai samu abin da kai ka samu ba, matuƙar shi babu wancan shauƙin soyayya a tattare da shi. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin biyan buƙata da kuma saduwa. Ina roƙo da Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo, da Allah ka danna min alamar subscribe idan baka yi ba. Idan kuma ka riga ka yi subscribe, da Allah ka danna min liking a wannan bidiyo saboda ya yaɗu wasu su amfana. Sunana Aminu Zakariya wanda aka fi sani da Aminu AZ.